Bismillahir Rahmanir Rahim. Burin Fansa kashi na 34. Washe gari. Da sassafe suka tashi da shiri, dama tun jiya ta gama haɗa kayansa, haka ma Saifu ya kammala nashi haɗa kayan. Duk sun yi wanka sun shirya cikin shiri na alfarma. Bina atamfa ta sanya super blue mai ratsin fari, baƙi da yellow. Ta sanya farin gyale, takalmi da jaka baƙi, ta yi simple make-up wanda ya fito da kyawunta saboda cikinta yana cikin wata na uku, ya ƙara mata kyau sosai da cika. Saifullah ya sanya farin material na maza mai shara-shara, sai hula da takalmi brown. Shi da Salam duk shigar su iri ɗaya, sun yi matuƙar yin kyau. A daddafe suka karya, sannan suka yi sallama da Inna, ita ma za ta koma gida, sai sun dawo sai ta dawo bakin aikinta. Mai gadi kaɗai za su bari, suka kashe duk kayan wuta, suka kulle ɗakunan su, kana suka fito. Saifu ya rufo ƙofar shiga falo, suka shiga mota gaba ɗaya, sai mai gadi ya buɗe gate suka fita. Saifu ya tsaya suka yi sallama, ya bashi kuɗi mai kauri da gargaɗin ya kula da gidan sosai. Kana suka wuce, mai gadi yana ɗaga masa hannu. Haka suka kama hanyar Kano cike da farin ciki, sai dai Saifu yana cike da fargaba abin da zai je ya taras. Ɓangaren Bina kuwa ta tuno da baya da duk abin da ya faru da ita a Kano. Hawaye ne ya cika mata ido, sai ta shanye shi don kar ta ɗaga wa Saifu hankali. Ƙarshe ma kwantar da seat ta yi, ta kwanta ta lumshe ido kamar mai bacci. Sai dai komai ya da mata sabo, tana ganin abubuwan da suka faru a baya a cikin idonta tamkar maƙarfi. Tamkar maƙarfi. Salim ma kwanciya yayi a seat ɗin baya, da alamu jiya bai yi barcin kirki ba saboda zumuɗin zuwa Kano. Sun isa lafiya, kai tsaye Saifu ya wuce da su gidansu. Sai dai tun a hanya ya ga duk unguwar ta sauya masa har suka ƙarasa bakin gate. Ya hango an maka ƙaton kwaɗo a jikin ƙofar. Cikin sauri ya fito ya isa ƙofar, ya leƙa ta matse matsin ƙofar. Ya hango gobarar da gidan ya gabansa ya mummunar faɗuwa. Sai kawai ya dawo jikinsa a sanyaye, ya shiga mota ya tayar suka wuce. Bina ta waigo ta kalle shi. "Me yasa muka zo nan gidan? Kuma na ga a rufe yake." "Kar ki damu, mun kusa ƙarasawa." Ya ce mata hankalinsa yana kan titi. Gidan Alhaji Maina ya nufa kawai, don ya san in ya je can za su kai shi inda iyayensa suka koma. Sannan baya son yin waya da kowa, ya fi so su gan shi kwatsam. Shi yasa ya zaɓi zuwa can gidan. A hankali yake tuƙi har Allah ya kai su cikin unguwar. Da sauri Bina ta tashi ta zauna tana ƙarewa unguwar kallo don ba za ta taɓa mance shi ba. Har suka kawo ƙofar gidan ya buga hon wanda ya dawo da ita daga tunanin da ta faɗa. Cike da mamaki take kallon sa tace cikin rawar murya, "Saifu, me yasa ka zo da mu nan?" Bai ba ta amsa ba saboda daidai lokacin mai gadi ya wangale gate ya kutsa kai. Cike da tashin hankali ta kuma cewa, "Saifu, me ya kawo mu nan gidan?" Cikin kulawa ya go lokacin ya yi fakin ya ce, "Gidan surukaina muka zo, iyayen marigayiya Aisha." Da sauri ta katse shi da cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe kai ne ɗan gidan Alhaji Nasir." Saifu ya waro ido sosai cike da mamaki. "A ina kika san mahaifina?" Bina ta fashe da gunjin kuka, zuciyarta tana harbawa kamar za ta faso ƙirjinta don tashin hankali. Da sauri ta buɗe marfin motar ta fito, sai ta yi hanyar gate da gudu. Cikin azama sai ya fito ya bi bayan ta shi ma da gudu. Ya yi sa'a ya cin mata, ya kama ta ta baya gam a jikinta. Wani irin ihu ta saki tana hajijiyar da sake ta, nan take numfashinta ya tsaya cak ta suma. Cikin tashin hankali Saifu ya riƙe ta da ƙarfi, ya cicciɓe ta ya dawo da ita wajen mota. Yana kicini ya shigar da ita baya kusa da Salim. Sai ga Hajiya Umaima da yaranta duk sun fito don ganin abin da ke faruwa a wajen. Saboda sun jiyo ihun Bina, suna falo duka suna tattauna matsalar da suke ciki. Suka ƙaraso wajen motar, lokacin Saifu ya zaunar da ita, ya rufe motar ya juyo. Ai gaba ɗaya fuskokinsu ya bayyana tsantsar mamakin ganinsa. Ummi ta dafe ƙirji tana cewa, "Wa nake gani kamar Saifullah?" Saifu ya murmushi ya sinne kai, Mujahid ne ya matso kusa da shi, ya miƙa masa hannu suka gaisa, ya ce, yana ce masa, "Ashe rai kangare, gaba ɗaya ka yi mana yaji, ka ɓoye kanka. Wai ina ka je ne haka? Ka ga yadda kai kyau kai ƙiba, da alamu kana cikin kwanciyar hankali." Saifu dai bai ce masa komai ba sai murmushi. Ya kai dubansa ga Ummi ya rusuna ya gaishe ta. "Ba zan amsa gaisuwarka ba har sai ka gaya min laifin da muka yi maka, da har muka cancanci ka guje mu na tsayin lokaci. Ka san kuwa halin da duk muke ciki na tashin hankali?" "Ummi, ku yi haƙuri. Ku yi min haƙuri, ina da dalili ne. Yanzu ma daga can gidanmu muke. Na gan shi a rufe, ashe gobara aka yi. Shi ne na zo nan a kai ni inda suka koma, da fatan gobarar bai ci rai ba. Ga kuma yanzu matata ta suma, zan kai ta asibiti, ba ta da lafiya." "Au, har ma aure kai? Lallai ka samu duniya, ba ka da matsala. Mu muna nan cikin alhinin rayuwa, gobara bata cire ba, kuma gidan da suka koma babu nisa da nan inda ya ƙone ɗin. Mujahid, kai Mujahid, sai ka raka shi asibitin, bari zan kira mamin naku na sanar mata." Amina dai duk jikinta ya yi sanyi, sannan murna ya koma ciki tunda ta cewar ya yi aure. Haka Mujahid ya shiga mazaunin gefen direba, shi kuma Saifu ya shiga wajen direba ya tayar da mota. Mai gadi ya buɗe masa suka wuce asibiti.
Su Ummi suka shiga cikin gida, ta ɗauki wayarta ta kira Mami ta mata albishir na dawowar Saifu. Mami ta nuna tsantsan murnarta, sai take jin damuwarta ya ragu kaso 60 daga cikin 100. Ta ce ai ba za ta iya zama ba, yanzu za ta bi bayan su zuwa asibitin. Ummi ma dai cewa ta ita ma za ta bi bayan su. Suka yi sallama, Shukura da ke gefen ta duk ta matsi ta gama wayar ta jero mata tambaya, tana ajewa ta ce, "Mami, na ji kamar kuna zancen yaya Saifu ne." "I, shi ne ya zo yanzu. Wai sun je asibitin Murtala da baƙuwa." Shukura ta miƙe ta shiga tsalle tana murna. "Allah na gode maka da ka dawo min da yana. Wallahi mami, kafa na kafarsa in zai koma, don ba zan sake zaman Kano ba." "Ni da bani da shirmanki, kira min Mustapha ya zo ya kai mu asibitin. Duk na matsi na sanya shi a ido." Da gudu Shukura ta isa ɗakin Musti, ta same shi ya kammala shiri zai fito falo. Nan ta tare shi da kyakkyawan labari, shi ma ba ƙaramin murna yayi ba. Suka fito tare. Haka suka kama hanyar asibiti cike da farin ciki. Sai fa suna isa ya ɗauki Bina ya saba a kafaɗa, gilanta ya rufo mata fuska, don haka har lokacin Mujahid bai ganta ba. Suka shiga reception da sauri, wata nurse ta yi musu jagora zuwa wani ɗakin emergency. Sai fa kawai ya shiga ya kwantar da ita bisa gado ya fito. Dan an hana Mujahid shiga, suka tsaya cirko-cirko, sai ga wani likita da sauri ya ƙaraso tare da nurses biyu suka shiga ɗakin. Likita ya yi duk gwaje-gwajensa ya samu tabbacin firgici ne ya kama ta. Drip suka sanya mata wanda zai yi recover ɗinta cikin hankalinta. Kana ya fito ya musu bayani ya ce kar a shiga saboda ba a son hayaniya har sai ta farka da kanta. Saif ya ce amma an bincika babu abin da ya samu bebin cikinta don tana da juna biyu. Babu wata matsala don gaba ɗaya na duba ta. Insha Allah ma za ta farka cikin natsuwarta. Saif ya godiya, likita ya wuce. Mujahid da yana gefe ya rungume hannunsa. Salim shi ma tun a hanyar zuwa asibiti ya tashi a barci. Ya zauna gefen Mujahid yana kallon ƙofar da Binan take ciki. Bayan kamar minti 15 sai ga su Mami sun ƙaraso asibitin. Musti ya kira Mujahid ya sanar da su side ɗin da suke, kana suka shiga. Minti 5 tsakanin sai ga su Ummi su ma sun zo. A Napep suka kira Mujahid, nan ma ya sanar da su side ɗin da suke. Gaba ɗaya suka haɗu a ƙofar ɗakin da Bina take suka shiga gaisuwa. Mami har da kukan murna na ganin Saifu cikin kyakkyawar kamala. Shukura kuwa rungume shi tana murna. Salim ya isa wajen Mami ta rungume, ya rungume ta yana dame fuska alamun shagwaɓa. Mami ta riƙe shi tana yaba ƙibar da yayi da kuma girmansa. Haka duk suka zauna suka shiga hirar bayan saduwa. A nan ne Saifu duk ya ji halin da iyayensu suke ciki. Ya kaɗu matuƙa, amma a zuciyarsa ya ce, abin da suka shuka ne suke kan girba. Na tabbatar haƙƙin Aisha ba zai bar su ba ma. A fili kuma ya yi musu addu'a Allah ya ba su lafiya. Mami ta jefa masa tambaya. Saifu, ina ka je ka ɓoye shiru haka? Baka ko tuna mu ko? Ba haka ba ne Mami, wallahi kullum kuna raina. Kawai dai ina da dalilin nesa da ku wanda baya wuce rashin Aisha ya sa ni yin haka. Amma yanzu alhamdulillahi komai ya daidaita. Na samu natsuwa. Amma sai fa ka kyauta mana a ce har kai aure ba mu da labari. Kenan dama ba ƙasar ka bari ba, kana nan a Najeriya ko? Ummi ta taɓe da cewa gwara ki tambayar mana shi, kila ya faɗa dalilinsa don ke uwarsa ce, ko kuma ya yi haka ne saboda bai son auren Amina. Saifu ya girgiza kai, Mami, Ummi, ku yi haƙuri, bari mu je gida mana mu samu natsuwa, zan sanar da ku komai insha Allah. Allah ya kai mu, ita kuma ya bata lafiya. Mami ta ce suka amsa da amin. Sai Saifu ya ce yana zuwa, bari ya duba ta. Sai ya shiga ɗakin shi kaɗai ya zauna gefen gadon. Ya riƙo hannunta ya ƙura mata ido, yana jin santa yana ƙara fusgarsa. Tunawa da abin da ya faru ɗazu ya sa shi shiga damuwa. Ya shiga tunanin me yasa ta firgita. Ina ta san abbansa. Haka ya ci gaba da zama na tsayin mintuna 10. Kana ya saki hannunta. Ya fito daga ɗakin ya zauna wajen su Mami. Minti 15 Bina ta farka, ta buɗe ido a hankali ta tabbatar a asibiti take. Sai ta zauna da sauri kamar an tsikare ta, ta bincike drip ɗin da ke hannunta. Ta danne wajen saboda jini kar ya biyo. Ta sauko ta nufi ƙofa ta buɗe ta fita. Tsayawa ta tana bin su da kallo ɗaya bayan ɗaya, idanunta yana fidda ƙwalla. Saifullah da Mujahid a zabure suke miƙewa suna kallon ta cike da mamaki, musamman Mujahid da tunaninsa lokaci ɗaya ƙulle tare da jin cikinsa ya hautsine. Ummi da Amina su ma cikin mamaki suke don sun gane ta. Su Mami ne dai cikin duhu Saifu ya ƙarasa wurinta zai kamo ta. Ta ja da baya tare da daka masa tsawa. Kar ka taɓa ni Saifu. Kana wa Allah ka sake ni, ba zan ci gaba da zama da kai ba. Na haramta kaina a gare ka, baka dace da ni ba. Mubina, me kike faɗa ne haka? Dan Allah, kar ki tashi hankalinki. Ciki ne da ke, kar wani abu ya same ki. Ka sa a ranka wannan cikin matacce ne. Ba zan taɓa haɗa zuri'a da ƙazamin ahali ba, wallahi na yi da na sana aurenka. Da a ce ana mai da hannun agogo baya, da tabbas sai na sauya wannan ƙaddarar bai faru ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mubina, me kike faɗa ne haka? Me na yi miki? A iya zaman mu ban yi miki wani abu da na cancanci haka ba. Saifullah, ka cancanci na yi maka fiye da haka. Tunda ka fito daga tsatson Alhaji Nasir, ka sake ni kawai.
Shine kwanciyar hankalinka, in ba haka ba zan kai ka kotu ta amsar min takardar sakina. Ko da za ki kai ni kotun duk duniya, ba zan taɓa sakin ki ba, sai dai ki ta yawo da igiyar auren mu. Ko da kuwa hakan zai zama silar ajalina, ba zan taɓa yanke alaƙar mu ba, saboda ina son ki fiye da fitar bugun numfashina. Mubina ta fashe da kuka, ta isa gabansa, ta kamo gaban rigarsa da hannunta duka biyu, tana gunjin kuka ta ce, "Dan Allah da san manzansa, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ka sake ni, ba zan iya ci gaba da zama da kai ba." Ta ƙare maganar tana durƙushewa a gwiwoyinta. Jikinta yana wani irin rawa saboda tashin hankali. Ummi ne ta miƙe a zafafe ta soma magana. "In ya sake ki, ai ga mata da yawa a gari da zai aura. Wallahi da na san ke ce matarsa, ba zan ɓata lokaci na ba na zaman jiran farkawarki, makira munafuka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai me haka ne? Duk gashi kun fara tara mana mutane. Sai ku mu je gida mu yi magana, wataƙila matarka tana da hujjarta," cewar maminsa. Da sauri Mujahid ya taɓe magana, "Aiku ita ce ke da hujja, domin dalilai da yawa ya sa ta gudu daga gidanmu, ciki har da gujewa aurena. Sai gashi kuma Allah ya kaddara sai ta haɗa jini daga cikin dangin mutanen da suka zalunce ta. Gashi har da rabo. Mubina, na ji babu daɗi lokacin da kika bar na shiga damuwa, amma daga bisani na dangana da tunanin wata rana za mu haɗu har mu yi aure. Sai dai kash, dawowarki ya zo min a bahagon yanayi ta yadda kika haramta a gare ni. Amma ki sani son ki yana nan a zuciyata, kuma ki sani daga jerin ki sani daga jerin masoyanki. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mujahid, ka san Bina ce? Wai me yake faruwa ne? Idan ta bani dama, zan warware muku komai da na sani akan idona, hatta da wanda na ji labari. Sannan daga bisani ita ma ta ɗaura da nata. Haka zalika anti Amarya ita ma shaida ce, dole ta zo a yi da ita, saboda an ce ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Dole ne yau asirin da yake a ɓoye ya bayyana, kowa ya san matsayinsa," cewar Mujahid. Bina ta miƙe jikinta a sanyaye, "Don Allah ka bar ni na tafi gidan bafana, ba zan iya zuwa gidan ɗaya daga cikin ku ba, ina buƙatar na samu natsuwa. Mu je gidana a haɗu a can, don ni ma ban goyi da bayan zuwa gidajen iyayenmu ba. Sannan Bina, ki kwantar da hankalinki, zan je na ɗauko baffanki yau, za a fallasa komai a gaban kowa insha Allah." Da wannan zancen ne aka rufe maganar. Musti ne ya je ya kira likita, ya zo ya ba su sallama da magungunan da za ta ci gaba da sha. Suka kama hanyar gidan Mujahid, kowanne zuciyarsa cike da tashin hankali. Kan ma Saifu dai da duk ya ruɗe akan furucin sakin da Bina ta yi masa. Suna isa gidan Mujahid, duk suka baje a falonsa da yake babba ne, zai ɗauki mutane aƙalla 50. Bina ta zauna kan kafet ta takure waje ɗaya don ta ƙi zama kusa da su, sai kuka kawai take yi mara sauti. A nan Mujahid ya ce musu ya je ya ɗauko abbansu, shi ma zai je ya taho da alhajinsu. Sannan take ya sa yaron aikinsa ya je gidan Alhaji Tahir ta ɗauko shi tare da iyalinsa. Haka suka tafi suka bar su cikin alhini da tunanin abin da yake a ɓoye. Cikin awa guda, wanda ya kama ƙarfe 2 rana, duk sun hallara, hatta baffan Bina shi ma Mujahid ya ɗauko shi. Bina tana ganin sa ta isa inda ya zauna a kushin, ta ɗaura kanta a gwiwarsa ta ci gaba da kuka. Ya yi mamakin ganinta a wajen, rabansa da ita tun ranar da ya rasa ‘yan uwansa a lokacin kai ta gidan miji, ya ce cikin damuwa, "Bina, dama kina raye? Shi ne kika ƙi zuwa gare mu, me ya faru da ke?" Bina ta ƙara fashewa da kuka mai tsanani, ta kasa magana. Gaba ɗaya falon ya yi tsit, sai ƙarar kukanta ne ke tashi. A wannan lokacin su masu Alhaji Maina, Nasir da Tahir matsar kukan suke yi, duk nadama ya cika su. Sun tabbatar yau ranar tonon asirinsu ne yayi, wanda dole ne su yi mubaya'a, su amsa laifunansu, su nemi gafarar kowa. Wataƙila Allah zai dube su da idon rahama ya gafarta musu zunubansu. Duk da sun tabbatar akwai haƙƙin waɗanda suka kashe a kansu, don haka wani hisabin sai a lahira. Shigowar Anti Amarya ne ya katse shirin falon, suka gaisa. Bina tana ganin ta, ta je ta rungume ta tana kuka. Anti ta riƙe ta tana lallashi, duk da mamaki ya gama cika ta na ganin gaba ɗaya ahalin a wajen. Lalle ta san yau rana ce ta fallasa. Suka samu waje suka zauna kan kafet, ta ɗaura kan Bina a kafaɗarta tana buga bayanta. Babbanta ne ya buɗe taron da sallama tare da yin addu'a, ya ɗaura da cewa, "An buƙaci da na zo nan akan wata magana da ban san wanne ne ba, sai dai ganin Mubina 'yar yayana ya sa na fahimci maganar ya shafe ni, don haka muna so mu san musabbabin wannan taron." Mujahid ya tsame ya taɓe da cewa, "Ƙwarai akan Mubina ne taron, sai dai tun daga iyayenmu nan sun san komai, ina so mu ji komai daga bakin su, in ya so mu da muka san wani abu akan maganar ma ya magana daga baya." Alhaji Maina ya fashe da kuka mai tsanani yana cewa, Na ji kunyar ganina a gaban ku. Na ji tsoron hukuncin da za ku yanke min in kuka ji laifukan da na aikata. Kai cona, ina ma na mutu kafin zuwa wannan ranar."
Alhaji Maina, ai gaba ɗayan mu muke da kaico, cewar Alhaji Nasir cikin fidda ƙwalla. Tahir ma ya ce, duk da haka gwara mu ji kunyar duniya akan ta lahira. Allah ya sa abin da za mu faɗa ya zama izina ga sauran al'umma. Zan so kafin mu gabatar da komai mu kira Malam Aminu Daurawa a yi komai a gabansa, ta yadda za mu san hanyar gyara kuskurenmu da wasu shawarwari. Wannan gaskiya ne, ka kawo shawara mai kyau. Kai Mujahid, tashi mu je gidan Malam mu ɗauko shi. In har yana nan, na tabbatar zai zo don mutumina ne, cewar Baffan Bina. Haka suka fita. Ta masu saurare, a nan za mu dakata kafin mu je a kashi na gaba insha Allah, inda za mu je tonon asiri da kuma ranar fallasa da kuma ranar nadama da ranar kaito ga masu irin halin su ba Alhaji Maina da Alhaji Nasir da Alhaji Tahir Amir. Ta Ubangiji Allah ya tsare mu, Allah kuma ya shiryar da mu, ya kuma tsarkake mana imanin mu da zakatan mu daga mugun manufa da mugun tunani da mugun ra'ayi da mugun tunani duk duka baki ɗaya. Ubangiji Allah ya tsare mu. Ni ma mai.